Ya tsaya, ya ga abun mamaki. An gaya masa nan ƙasar Turawa ne, ƙaton garjeje kamar wannan ya faɗo mana gida a irin wannan shigan da ya yi na.
Na wallahi ba wata ƙasar Turawa da ya je, nan fa cikin birni ya je ya dawo yake wannan fafar a ƙauyen nan fa.
Kai? Dan Allah, ai kuwa da ya tsaya da na sauke mai wannan taɓaryar a gadon baya, sai dai ya kwanta a ƙasa.
Allah dai ya sauwaƙe.
Kai, wannan yaro, wannan akwai shakiyin yaro.
Wato ka gane Jabir, wannan gayan ɗan birni ni wa irin mamaki yake bani. Wannan gayan ɗan birni, idan ka ga suturar da yake sakawa, yake yawo da yadda kwata da wata ƴar ƙaramar riga, za ka yi mamaki a cikin ɗan musulmai ne ma.
Ai ka sha kurumanka. In dai wannan kayan da ka gan shi da shi ne, ni ma na gan shi da shi, ko ba wata ƴar riga da gajeren wando ba.
To ai yanzu ɗin ma the same thing da irin wannan kayan da gan shi, wando ne ga shi ba tirikwata ba, ka sa mana fulani suke cakan gari shi da ƙyar yake gwiwa. To yanzu wannan idan sallah ya kama, ta za ka yi? Ta za ka sallah fi sabilillahi?
Kan bala'i.
Kuma ka ringa yawo a cikin unguwa ana kallon ka saboda ka kana ɗan mai gari.
Kaga dakata, ka san shawarar da zan baka? Ni ina ganin ka yi haƙuri kawai, yarinyar nan ka fita daga sabgarta, ka bar shi da ita. Tun da dai haka suka zaɓa ga baki ɗayansu, idan dai wannan gayan ne, ai gata nan gashi, kawai ka bar su da shi.
Gaskiya ne, ni wannan shawarar taka ni ma na fara tunani a kai. Ina gwara kawai in rabu da ita, saboda kaga kar nan gaba fa a je in ba ta zaɓi kuma ta zaɓe shi ta bar ni.
Kaga kai daga ƙarshe sai ka tsinci kanka a aljanna kare.
Gara kawai in share ta.